A cikin Rauda a Madina. Bayan mun ɗan gaisa haka, sai ya kalli carbi na ya ce, "Wannan alamomin na me?" Sai na ce masa, "A ai in mutum yana so zai ɗan wani lazimi, wani adadi ko 500 ko 1000 ko kaza, sai ya riƙa ja ne." Ya ce, "Ai duk wani lazimi da ka ji ya wuce 100 da ɗan wani abu, ai biɗa ne, saboda ba a rawaito shi ba, ba an cirato shi daga manzon Allah ba." Na ce, "To ai ba farilla ba ce, nafila ce. Ita kuma wannan tana da idalaki. Ku ambaci Allah zikiri mai yawa, uzkurullah zikiran kathira, fazkuruni azkurkum. Idan ina da nishaɗi, na ga ina so in yi wa Allah wata ibada ta nafila, babu wani nassi da ya nuna ba zan iya yi ba, babu shi." Sai ce a san muka ta buga da shi bawan Allah na wallahi. To a ƙarshe sai na ba shi wani misali, na ce, "Yanzu kai ga ka ɗalibi ne na ilimi, ga shi har kana cewa kana rubuta wani littafi dangane da hadisin makaho, kana yin tahalilinsa. Hadisin makaho da ya zo roƙi annabi, annabi ya ba shi addu'ar tawassuli ɗin nan, ya ce ka je ka yi alwala, ka yi raka'a biyu, ka roƙi Allah, ka ce, Allahumma inni tawassalu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahma Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi." Usman bin Hunayf ya ce ba mu tashi ba wallahi, makawan nan ya tafi ya je ya dawo idansa ya buɗe. Ko? To akwai hadisin Usman bin Hunayf da yake cewa ya ba wani wannan hadisin a zamanin kilafar Usman bin Affan. To sai suke ta tahlilin cewa wannan bai inganta ba, domin wannan tawassulin iya a zamanin annabi za a yi shi. Yana da rai, amma bai da rai ya koma shirka. Saboda Umar bin Al-Khattab da aka yi fari ya zo zai tawassuli, ya ce da muna tawassuli da annabi, yanzu za mu yi tawassuli da babban annabinka ya Allah, domin ka shayar da mu ruwa. Wannan aikin na Umar ya nuna cewa yanzu ba za a yi ba. Da muka daɗe sai na ce ba shi misali, na ce yanzu kai ga ka ɗalibi ne na ilimi, ka baro ƙasar ku, ka kurin sai na ga ka ban sha'awa, ka burge ni, ni kuma attajiri ne. Sai na ɗora wa kaina ne wa Allah bakance, na ɗau alkawari a zuciyata tsakanina da Allah, kullum garin Allah ya waye zan baka riyal 100 domin na taimaki addini, na taimaki ɗalibin addini, domin ka ƙara samun sukunin yin addini cikin walwala da neman iliminka. Na ce wannan aikin zan samu lada a kansa, kuma zai inganta ko ba zai inganta ba? Domin ba yi shi a zamanin annabi ba. Wani mutum da annabi ya zo zai nemi ilimi, annabi ya ɗauki sa wani amawun na kuɗi kullum yake ba shi. Na ce amma ka gaya min wani malami ne zai yi inkarin wannan? Ya shiru, ya ce to ai wannan, na ce ba wani fa ai, domin shi ma aikin lada ne ka taimaki wani, addini ne ya kwaɗaitar, kuma musamman mutumin da yake akan tafarkin koyon addini ko. Wace to yanzu in na ga ina da nishaɗi, na samu wata lafiya ko na samu wani alkhairi da wata ni'ima, na zo na ce kai ni zan yi wa Allah sallah raka'a 50 yau domin nuna Allah godiya ta, wataƙila da gobe ma, wataƙila da jibi ma, wataƙila sati guda ma, me laifi a cikin wannan? Ta ina, ta wani tudu, ta wani gangare? Saboda haka dan na zo na ɗauki carbi na yi wa annabi salati 100, 200, 1000, 10,000, 100,000, sai wani ya zo ya ce yanzu bid'a nake yi. Ta wani tudu, ta wani gangare zai zama bid'a? Yau da sallah azhar ce na zo na ce ni ta yi min kaɗan raka'a huɗu, zan iya yin raka'a takwas, to na zo da bid'a. Ko an fahimta? To shi ma kaga wancan hadisi na farko dai, shin Umar ibn al-Khattab fahimtarsa dole sai ta zama addini? Idan wannan ne, to ashe Ibn Taymiyyah ya halaka kenan, da ya kalli saki uku a lafazi ɗaya ya juyarwa da Khalifa Umar ibn al-Khattab, ko ya ce abin da Sayyidina Umar yayi a nan ya saba da sunnar manzon Allah, dan haka na manzon Allah mu za mu ɗauka. Duk wanda ya saki matarsa da lafazi ɗaya ya ce na sake ki saki uku, to ɗaya za a hukunta masa. Yo ashe kuma malamin ku yana yi wa fahimtar wani sahabi ya juyar da ita in ba ta yi muwafaka da sunna ba. To sanda manzo Allah ya ba wannan makawo addu'a, ya takaita ta da zamanin rayuwarsa? Ɗaya kenan. Sannan idan bayan wafatin annabi Yaushe ne wani abu zai zama tauhidi saboda rayuwar wani bawa na Allah, kuma wannan abun ya komo ya zama shirka saboda wafatin wannan bawa na Allah ɗin? Ya zama a zamanin rayuwar annabi wanda ya tawassuli da annabi, ya yi istigasa da annabi, to ya yi aiki da sunna. Amma da zaran manzon Allah ya koma ga Allah, wanda ya sake yin tawassuli da shi, ya sake istigasa da shi, shi kuma yanzu ya yi shirka, ya bauta wani Allah. A wannan fahimta ce saƙimiya wanda Ibnu Taymiyya ne ya kawo ta. Saboda haka kuma duka abin in ka kalla sai ga kore mutane ne daga Allah, kore mutane ne daga Allah. Ya mutum yana ya saba yana yi wa annabi salati 5,000 kullum, kawai sai ka zo ka ce ma bid'a ne. Saboda me? Idan mutum ya saba raba gurasa guda 1000 kullum, sai wani kawai zai ce ma bid'a ne. Ai almajirai ko da suke karɓa da masu rarraunan ƙarfi, musamman a wannan zamanin yanzu da muke ciki a Najeriya, da burodi ya tsada, kwanan shinkafa ya koma 5,000, kwanan gero ya fi 2,000 da na masara, ko kwanan wake ya koma 5,000 har 6,000, kwano ɗaya na tumatir da tattasai ana sai da shi 5,000, 6,000 dan masifa. Yanzu idan wani ya zo ya ɗauwa kansa attajiri da shi, kullum yana siyo buhu 100 yana zazzagewa yana rabawa mabukata kwano biyar biyar, ka zo ka ce bid'a ne, ai waɗannan talakan ko sai kai da gaske zaka kwata a hannunsu, ko ba haka ba? A to shi manzo Allah saboda ba yi da gata a wajenka, ko wani ya zauna ya nemi masa salati adadi kaza kullum, ka zo ka ce ya daina. To ai kaga shi wannan katar faɗa da Allah da manzansa ko? Saboda haka bid'a tana zuwa ne a ƙarƙashin abin da addini ya hana a yi, sai wani ya zo yanzu ya shigo da shi, kamar sannan nafila a jam'i da azumi, a zo a tara mutane a kira su su zo su yi tahajjudi tsakiyar dare, har da matan aure da 'yan mata su dinga fitowa daga gidajensu cikin duhun dare, su zo a kwalta suna sahu-sahu suna sallah ba a ɗakunansu ba. To wannan shine bid'a, domin addini ya hana. Addini ya ce mace ta yi sallah a cikin ƙuryar ɗakinta shi ya fi mata ma daga me farfajiyar ɗakinta, ko ta yi a farfajiyar ɗakinta shi ya fi mata alkhairi da ta yi a cikin tsakar gidanta. To kaga hatta masu halarta cewa ya halatta mace ta je masallaci ta halarci sallar jami'i, to su ma fa sun ba da fatawa cewa amma ta yi a ɗakinta ya fi falala. Kawai dai ya halatta ta iya zuwa, wani ba zai ce ba bai halatta ba dan ta je. To ina ga sallar nafila wanda annabi ya fara dare ɗaya biyu ya fito yana sallah, aka zo aka bi shi, da ya ga suna nema su mai da abun jam'i, saboda haka bai ƙara fitowa ba. Da suka yi magana ya ce a'a, har manzo Allah ya koma ga Allah ba a sallar tarawihi, sallar asham a jam'i, ballantana tahajjudi. Har sayyidina Abubakar yayi khilafarsa ta musulmi shekara 2 da wata 2, ko ba a sallar tarawihi jam'i, ba a ballantana tahajjudi, kowa a gidansa yake sallarsa shi shi kadai, wanda ba shi da gida sai masallaci yayi a masallaci. Sai da khilafar Sayyidina Umar ta zo, ya ga shi a ra'ayinsa a fahimtarsa bari ya haɗe mutane a ƙarƙashin liman ɗaya. Shi da kansa kuma da ya zo zai wuce ga ana ya ce ni'imatil bid'atu hazihi, ma dalla da wannan bid'a. Kaga shi ma ya kira ta bid'a ko? Yace kuma wallati yanamuna anha khairun minha, wanda suke wa bacci, ma'ana mutum ya tarawihin a gidansa da daddare cikin dare, su zo su yi wannan su ƙi yin waccan, to waccan tafi wannan alkhairi. Wanda wannan da yana nuna shi ma fa da ya haɗa sun ba a yi da shi, shi ma ya zaɓi ya tasa shi kaɗai a ina? A gidansa. To irin waɗannan su ne bid'o'i wanda dama an samu jingina a addini cewa addini ya hana. Don haka ba zai yi sai ka zo a abubuwan da suna da majingina a addini. Manzo Allah ya sha fitowa ya ga mutane suna ibada iri kaza, ya ce kai me kake yi? Ya ce kaza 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 nake, sai annabi ya gaya masa falalar wannan abu. Wani lokacin ya fito ya ga sabonsa sun taru, ya ce me kuke yi da kuka taru nan? Ba shi yasa su ba. Su gaya masa sun taru ne suna tattauna kaza da kaza kaza da kaza da kaza. Manzo Allah ya ce mala'iku sun sauka akan ku suna taya ku domin abin da kuka taru kuke ambatan Allah ne.
Wani ya zo ya tambayi manzon Allah zai iya sauke Qur'ani a kwana 3, manzon Allah ya ce da ka ƙara. Ko aka yi ta yi da shi, ya ce manzon Allah ƙarshe bai hana shi ba,